Ku da sake kasancewa da mu a cikin zango na uku kuma na ƙarshe a jerin shirye-shiryen sashen Hausa na DW. Abdulkarim Muhammad Abdulkarim ke fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. A cikin shirin na yau za ku ji cewa yayin da gwamnatin tarayyar Najeriya ta rusa majalisar gudanarwar bankuna huɗu da ake zargin tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele da sayewa ta hanyar amfani da kuɗaɗen haramun lokacin da yake riƙe da mukaminsa. Masu gwagwarmayar kare al'umma sun ce ba girin-girin ba ta mai.
Idan aka saci kuɗin nan, zuwa ake a haɗa baki da manajojin bankunan. Yanzu abin da ma suke yi shine, idan aka ba su kuɗaɗen nan, ba ma a siyan gidaje, yanzu gwalagwalai ake siya, ana kiransu project account na boge, a ce za a yi aikin gwamnati da shi.
To a jamhuriyar Nijar ma san makal domin batun yaƙi da rashawan ne ya janyo ƙungiyar lauyoyin ƙasar ke koka da yadda hukumar Kwaldef mai yaƙi da cin hanci da rashawa ke hana lauyoyi bayar da kariya ga mutanen da ke bincika kan zargin wawure dukiyar ƙasa. Idan muka je Kamaru kuwa, gwamnatin ƙasar ce ta shimfiɗa dokar karɓar haraji daga hannun masu amfani da shafin zumunta na TikTok. Ma ji dalili. Duka waɗannan da ma wasu ƙayatattun rahotannin na tafe idan kuka biyo mu, amma bari mu fara da labaran duniya tare da Fauziya Dauda.
DW labarun duniya.
Ministar harkokin wajen Jamus ta nuna damuwarta kan takaddamar wato da ake akan tekun kudancin China. An rantsar da Sheikh Hasina ta Bangladesh a matsayin Prime Minister a wa'adi na huɗu a jere. Burundi ta kulle iyakarta da Rwanda bayan ta zargi makwabciyar tata da taimakawa 'yan tawaye. Ministan harkokin wajen Jamus Annalena Baerbock ta nuna damuwarta kan ƙarin tashe-tashen hankula a kudancin China, inda ta ce duniya ba ta buƙatar wannan rikicin. Ministar ta bayyana hakan ne a lokacin da ta kai ziyara ƙasar Philippines. Dangantaka ta ƙara tsami tsakanin China da Philippines a watannin baya-bayan nan kan takaddamar da suke yi kan tekun kudancin China da China ke ikirarin iko da shi. A watan Disambar bara, ƙasar Philippines ta zargi wani jirgin ruwan China da ɗaukar shugaban ma'aikatar rundunar sojinta. Bayan ziyararta a Philippines, Baerbock za ta je ƙasashen Malaysia da kuma Singapore a wani mataki na ƙara ƙarfin dangantaka tsakanin Jamus da ƙasashen yankin kudu maso gabashin Asiya. A wannan Alhamis ɗin ce aka rantsar da Sheikh Hasina a matsayin Prime Minister Bangladesh a wa'adi na huɗu a jere, ƙasa da mako guda da jam'iyya mai mulki ta Awami League Party ta lashe zaɓen 'yan majalisar ƙasar. Hasina dai ita ce Prime Minister ta farko a tarihin Bangladesh da aka zaɓa sau huɗu a jere. Shugabar mai shekaru 76 wato da haihuwa ta sha rantsuwar kama aiki ne a ofishin shugaban ƙasar Muhammad Shahabuddin tare da majalisar ministocinta. Tun da fara dai babban jam'iyyar adawa ta ƙasar BNP ta tsohuwar Prime Minister Khaleda Zia ta ƙauracewa zaɓen saboda fargabar rashin gudanar da sahihin zaɓe. Dama dai jam'iyyar ta daɗe tana neman a gudanar da zaɓe ƙarƙashin gwamnatin riƙon ƙwarya, sai dai kuma jam'iyyar Hasina ta yi watsi da buƙatar, tana mai cewa hakan ya saɓawa kundin tsarin mulkin ƙasar. Alƙalman Hukumar Lafiya ta Duniya WHO na nuni da cewa kimanin mutane 10,000 ne suka mutu sanadiyar cututtukan da ke da alaƙa da corona a watan Disamban bara. A cewar hukumar, yaduwar cutar a wannan karan na da alaƙa ne da bukukuwan da aka gudanar a lokutan hutun ƙarshen shekara da kuma ɓullar sabon nau'in corona mai suna JN1. A ruwaito alƙalman ne daga ƙasashe 50, musamman ma na nahiyar Turai da kuma Amurka. An dai samu ƙarin waɗanda aka kwantar a asibitoci inda suka haura kashi 42 cikin 100 a watan Disamba idan aka kwatanta da watan Nuwamban bara. Babban daraktan WHO Tedros Adhanom Ghebreyesus ya yi kira ga gwamnatoci da su ƙara sanya ido tare da samar da wadatattun magunguna cikin sauri. Jami'an hukumar sun kuma shawarci jama'a da su yi rigakafin cutar, kana su ci gaba da sanya takunkumin rufe hanci da baki. Labaran duniyan da yana zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW.
Ƙasar Burundi ta ce ta rufe iyakarta da Rwanda sakamakon zargin da take yi wa makwabciyarta na taimakawa 'yan tawaye wajen kai farmaki a yankunan ta makonni 2 da suka gabata. Burundi ta ce ƙungiyar Red Tabara ta kai wani hari a ranar 22 ga watan Disambar bara, wanda ya sanadiyar mutuwar mutane kimanin 20, ciki har da yara da kuma mata, a kusa da iyakarta da Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. Shugaban na Burundi ya zargi Rwanda da taimakawa 'yan tawaye kai wannan hari, zargin da Rwandan ta musanta. A cikin sanarwar da ma'aikatar cikin gida ta Burundi ta fitar, ta ce ƙasar ta yanke duk wata alaƙa da shugaba Paul Kagame. Dama dai dangantaka ta sha yin tsami tsakanin ƙasashen biyu. Tun a shekarar 2015 ne ƙungiyar Red Tabara dai ta sha kai hare-hare a ƙasar da ke gabashin Afirka, sai dai kuma an daina jin ɗuriyar ta tun daga watan Satumbar shekarar 2021, bayan da ta kai wasu jerin hare-hare, ciki har da na filin jirgin sama birnin Bujumbura. Hukumomi a Somaliya sun ce mayaƙan ƙungiyar Al-Shabaab sun kashe mutum guda, kana suka yi garkuwa da wasu shida a wani hari da suka kai wa jami'an Majalisar Ɗinkin Duniya. Wannan harin dai na zuwa ne bayan da matsalar na'ura ta tilastawa jirgin sama mai saukan angulu na Majalisar Ɗinkin Duniya saukar gaggawa a yankin da ke ƙarƙashin ikon ƙungiyar. Rahotanni na nuni da cewa mutum tara ne a cikin jirgin a lokacin da lamarin ya faru, inda takwas daga cikin su 'yan ƙasashen waje ne, yayin da biyu daga cikin fasinjojin suka yi yunƙurin tserewa, mayaƙan suka harbe ɗaya. Ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya a Somaliya ya ce yana tattara bayanai kan lamarin, sai dai har kawo yanzu Al-Shabaab ba ta ɗauki alhakin kai harin ba. A halin da ake ciki, ba a bayyana ƙasashen su ma'aikatan Majalisar Ɗinkin Duniyar da aka yi garkuwa da su ba. To, labaran kenan zagaye na farko.
To, a gaida Fauziya Dauda da labaran duniya.
DW harkokin yau.
Harkokin namu na yau muna tafi da rahoto kan yadda kotun duniya ta Hague ta fara sauraron karar da Afirka ta Kudu ta shigar tana zargin Isra'ila da aikata kisan kare dangi a Gaza. Akwai dandalin matasa da ma abu namu. To amma bari mu fara da jigon rahotanninmu na wannan lokaci. A Najeriya, babban bankin ƙasar CBN ya rusa majalisar gudanarwar bankuna huɗu da ake zargin tsohon gwamnan babban bankin ƙasar Godwin Emefiele da sayewa ta hanyar amfani da kuɗaɗen haramun a lokacin da yake riƙe da mukaminsa. Ko da yake ya musanta hakan, inda yake ci gaba da fuskantar tuhuma a gaban kotu. Daga Abuja, Uwais Abubakar Idris ya aiko mana da wannan rahoto.
Badakala ce dai da ke cike da sarƙaƙƙiyar gaske, inda wani kwamiti da shugaban Najeriya ya kafa tun farko ya riƙa bankaɗo zargin yadda aka rinka kwasar kuɗi daga asusun babban bankin Najeriya, inda aka fitar da su zuwa bankin Titan Trust, shi kuma ya sayi bankunan guda uku na Keystone, Polaris da kuma bankin Union, waɗanda suka zama mallakar tsohon gwamnan babban bankin Najeriya Godwin Emefiele. Tsabar kuɗi har dala miliyan 500 ne dai aka yi zargin cewa an gano an fitar da su daga bankin. Abu da kalar da aka daɗe ba a ga irin ta ba a tarayyar Najeriya a babban bankin ƙasar da ya kamata ya zama mai tsawatawa sauran bankuna, amma mai dokar bacci ne aka gashi yana yin gyangyaɗi. Tuni kafin kaiwa ga wannan lokaci dai, shugaban kwamitin da aka kafa, Jim Obazee, ya ba da shawara a maida bankunan mallakar gwamnatin tarayyar Najeriya, domin an same su ne ta hanyar dukiya ta haramun. To sai dai ga Malam Abubakar Ali, masani a fannin tattalin arziki, ya bayyana tasirin da ɗaukan wannan mataki zai yi.
Ya nuna bankin ƙasa tana da niyya ta kawo tsabtataccen harka na kuɗaɗen da suke bankuna da kuma yadda ma ake tafiyar da banki a ƙasar nan. Ba ta nuna ba ne sun karɓe banki ɗin gaba ɗaya, domin gwamnatin bankin tarayya ba ta da jari a cikin wannan bankunan nan. Saboda haka abu ne wanda ya kamata a ci gaba da yaƙi da wannan cin hanci da rashawa da shugaban ƙasa ya nuna halamun zai yaƙi nan gadan-gadan.
Na yi ƙoƙari domin jin ta bakin babban bankin Najeriya da ya ba da wannan umarni a sanarwar da ya fitar. Amma jami'ar kula da labaru ta bankin ta bayyana man cewa ba za su ce uffan ba. Haruna Muhammad Salisu mai fafutukar yaƙi da cin hanci da rashawa ne a tarayyar Najeriya na mai bayyana man cewa.
Abin nan ba zai taɓa faruwa ba idan babu haɗin baki na bankuna. Don haka da su ake haɗa baki yawanci ake wadaka da kuɗaɗen mutane. So a gani na, rusa su da aka yi abu ne da ya yi daidai ƙwarai da gaske, kuma ya zo a kan gaba. Kuma in gwamnati da gaske take yi, yanzu za ta samu daman binciko duk abubuwan da suka faru saboda a ɗauki mataki ƙwarai da gaske. Saboda ta hakan ne kawai za a gudanar da bincikai na sahihi a gano menene ya faru saboda a ɗauki mataki.
Ɗaukan waɗannan matakai dai na nuna alamu na sa ran samun ci gaba a yaƙi da cin hanci da rashawa a tarayyar Najeriya, wanda ya saɓawa abin da aka gani a gwamnatin da ta gabata. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To game da wannan ne daga nan Bon ta tarho na tuntuɓi shugaban ƙungiyar CISLAC mai rajin bibiyar ayyukan majalisun Najeriya da mayaƙi da cin hanci da rashawa, Comrade Awal Musa Rafsanjani, wanda ya yi tsokaci kan yana mai cewar batun yaƙi da cin hanci da rashawa da gwamnatin Najeriya ke yi har yanzu ba su da ƙwarin gwiwa a kai har sai an hukunta waɗanda aka kama da laifin. Ko da yake ya fara ne da yadda ake haɗa baki da ma bankuna ana wawure dukiyar al'umma.
Bankuna suna taka muhimmiyar rawa ta wajen ingiza cin hanci da rashawa da rashin gaskiya da satar kuɗin gwamnati. Yawanci bankuna da muke da su a Najeriya ana haɗa baki a ɗibi kuɗaɗen gwamnati da su a ɓoye, a zuba kuɗaɗe a cikin bankunan su ba tare da sun tsaya sun tambaya ba ko kuma sun yi bincike ta yadda kuɗaɗen nan suke fitowa. Alhali ma idan aka saci kuɗin nan zuwa ake a haɗa baki da manajojin bankunan, shikenan sun san yadda za a yi kuɗin ya shigo ba tare ma da gwamnati ta iya samu ta bincike ta ga yadda kuɗaɗen nan daga ina suka shigo ba.
Wato hukumar bin diddigin mu'amalar kuɗaɗe ta Najeriya NFIU kake nufi?
Ba sa iya ma sani saboda ana cancanta sunayen waɗanda kuɗaɗen nan suke da mallaki a kansu. Yanzu abin da ma suke yi shine idan aka ba su kuɗaɗen nan ba ma a siyan gidaje yanzu, gwalagwalai ake siya da kuɗaɗen haramun na gwamnati a dan a ɓoye. Saboda haka bankuna suna taka muhimmiyar rawa wajen ingaza cin hanci da rashawa da sata da karkata akaliyar kuɗaɗen gwamnati. Don yanzu kuɗaɗen nan da ake sata ana kiransu project account. Za a je a buɗe wani account da na boge a ce za a yi aikin gwamnati da shi.
A iya cewa kamar gwamnatin tarayyar Najeriya ta sa gaba ne wajen ganin ta yaƙi wannan matsala, la'akari da yadda ta dakatar da ministar jin ƙai da wata kusa a ma ma'aikatar jin ƙai, har ma da gayyato tsohuwar ministar jin ƙai da ma wasu manyan manajojin bankunan don ɗaukar mataki a kansu.
Gwamnatin Tinubu ba su da sha'awar ma ta yaƙi ma cin hanci da rashawar ma, ganin yadda ta naɗa waɗanda ake binciken su da mummunar cin hanci da rashawa a ƙasar nan, kuma ake amfani da kuɗi a ɓarnace da sauransu, albazarmanci da sauransu. Za mu iya cewa ba ta shirya wani yaƙi da cin hanci da rashawa ba, amma abin da ya faru na wannan minista ta jin ƙai da tsohuwar minista ɗin da wannan ɗin, abin da ya faru shine 'yan ƙasa da 'yan jaridu da ƙungiyoyin yaƙi da cin hanci da rashawa sun yi wa gwamnati cak ba ta yadda za a yi ta ce za ta rufe idonta. Duk da dai wannan minista 'yan lelen shugaban ƙasa ce, duk da dai irin wannan ma tana faruwa lokacin Muhammadu Buhari, amma ya yi mursiƙin wani abu a kai. Saboda haka za mu ce to mun yaba wa shi shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu don ganin cewa ya ɗau mataki, ya yi kukan da 'yan Najeriya suka yi.
Ma'ana dai wato yanzu ba ku da wani kyakkyawan zato kenan na ganin yaƙin ya tabbata, kuna ganin kawai wato tura ce da ya ta kai bango shi sa aka ɗan gwada wannan a matsayin a cewa al'umma gashi nan dai.
Tura ce ta kai bango inda 'yan ƙasa da 'yan jaridu da 'yan kare haƙƙin bil'adama da 'yan yaƙi da cin hanci da rashawa da sauran dai mutanen ƙasa suka ga wannan zamba cikin aminci kuruku, shine suka sa suka ringa neman lalle lalle sai an yi adalci akan wannan. Abin da muke fata shine idan an yi bincike din, duk waɗanda ke da hannu an musu hukunci daidai da dokar ƙasa, sa'an nan kuma i zamanto an toshe guraben da ake ta irin waɗannan barnar.
Comrade Awal Musa Rafsanjani kenan na CISLAC da Transparency International, kuma da shi ne muka kawo ƙarshen jigon rahotanninmu na wannan yammaci. To har yanzu muna Najeriya, inda al'ummar ƙaramar hukumar Jibiya da ke jihar Katsina a Najeriya ke ci gaba da jimamin kashe musu mutane 10 da 'yan bindiga suka yi, ciki har da mai gari. Harin da ya tayar da hankulansu matuƙa, kamar yadda za ku ji ƙarin bayani a rahoton wakilinmu Yusuf Ibrahim Jargaba.
Ƙauyen Kukar Babangida da ke karamar hukumar ta Jibiya nan ne 'yan bindiga suka yi wannan aika-aika, inda suka afka kuma suka buɗe ma al'umma wuta. Sai dai a cewar shugaban karamar hukumar Bishir Sabu Maitan, maharan sun kai harin ne a matsayin harin ramuwar gayya saboda yadda jami'an tsaro suka fatattake su kuma suka yi musu illa sosai.
Wannan matsala da muka samu ta 'yan bindiga sun kashe mana mutum 10 har da magaji mai kula da gunduma wurin. Cikin yarda Allah mun samu ɗauki na gaugawa, jami'an tsaro sun yi iya ƙoƙarin su, abin ma zo da sauƙi. So daman dai mun samu labarin mutanen nan suna son su yi ramo gayya bayan wani aiki da sojoji da 'yan sanda da jami'an vigilante da community watch wanda mai girma gwamnan jihar Katsina ya kaddamar sun gabatar a cikin dajin, sun yi exercise wanda yake shine sai muka ji labarin za su ɗauki mataki. To ba mai tunanin za su zo ainihin shi garin da suka zo ba wannan ɗin suka yi wannan ta'asai. So duk inda muka samu information za su zo, mun yi iya ƙoƙarin mu an tattara ko ina domin mu gane inda abin yake.
Kisan waɗannan mutane dai ya jefa zulumi a zukatan al'ummar yankin. Shak Sabu Ibrahim Jibiya na daga cikin malaman da suka jagoranci yi ma al'ummar zana'ida.
Jera su aka yi kabari guda 10 a gari guda, magaji da ɗan shi da kuma wasu mutum takwas. Abin da ke faruwa Jargaba, abin tashi hankalin ba kaɗan ba ne. Ka ga gawa 10 gaban ka gata an jera, kawai wani ya ga dama ya zo ya kashe su ta yi. Kuma a ce wai ba iya gano wannan ba. Ka duba ƙaramar hukumar nan, nan aka kashe mana DPO Rano, nan aka kashe magaji yan gayya. Ya kamata a ce jami'an tsaro sun yi duk abin da za a yi an farauci wanda suke wannan ta'addanci. To amma abubuwan ga sunan dai ba mu cewa komai, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Shehin malamin ya buƙaci mahukuntan Najeriya da su ƙara ƙaimi wajen ɗaukan matakan da za su kare al'ummarsu da irin kisan gillar da 'yan bindiga ke musu.
Wannan abun duka laihin gwamnati ne, saboda Allah ta tarayya ita ta ƙyale wannan al'amari a ƙasar nan, dan shi ba da tsaro ba haƙƙin talaka ba ne. Duk abin da talaka zai yi, ya yi biyayya ga gwamnati kawai, ya ba ta gudunmuwa inda zai iya ba ta gudunmuwa, amma tabbatar da tsaro, tsare al'umma da jinanansu da dukiyoyinsu da zaman lafiyarsu haƙƙin hukuma ne ita kaɗai. Abin tashin hankali fa yanzu duk mutumin da aka kashe sai Allah ya tambayi wanda ya ba mulkin wannan yanki ya aka yi kabari aka kashe wani. Wannan abin da muke ta jima shugabanninmu kenan. To muna fata ga yunkurin da mai girma gwamnan jihar Katsina yake yanzu, insha Allahu zuwa wani ɗan lokaci za a samu sauƙi.
Sai dai a nasu ɓangaren masana tsaro irin su Bejo Bishil Galma mai murabus na cewa ta ce jami'an tsaro su fafata da 'yan bindiga har su ci galabar su kuma su janye daga yankin su bar al'umma.
'Yan ta'addan nan idan suka je suka kai irin wannan hari aka yi musu ɓanna, to dole ne kuwa a sa ran dama za su sake dawowa su zo irin wannan wurin. Duk abin da suka gani akan hanya, ko da da ruwan shi ko babu ruwan shi, za su farma wuri ne. Wannan duka dabaru ne na yaƙi. Idan an kore su a wuri, kar a bar wurin nan a sake ba tare da barin waɗansu jami'an tsaron suna nan a wurin in case su sake dawowa su farma wannan garin.
Wannan dai shine kisa mafi muni da ya afku a baya-bayan nan tun bayan kisan mutane takwas da 'yan bindiga suka yi ma wasu al'umma da ke kan hanyar zuwa cin kasuwa a ƙaramar hukumar Ɗan Musa. Yusuf Ibrahim Jargaba, DW Hausa, daga Katsina a Najeriya.
To kada da ya sha'afa, kuna tare da sashen Hausa na DW. Nan gaba kaɗan za mu je Kamaru don jin martanin masu amfani da shafukan sada zumunta sakamakon karɓar haraji da gwamnatin ƙasar ta ce za ta rinƙa yi. Kafin nan ga wannan sako.
A ci gaba da gabatar da tarihin lamuran da suka faru a nahiyar Afirka.
Muna tafa da bayanai game da tasirin mulkin mallaka na Jamus a nahiyar.
DW za ta gabatar da waiwaye kan mulkin mallakar Jamus a nahiyar Afirka.
Sai a biyo mu a shirye-shiryen DW na rediyo a ranakun Alhamis da Lahadi.
Za mu wallafa muku rahotanni da fayafayen bidiyo na waiwaye kan mulkin mallakar Jamus a shafinmu na intanet.
To kada dai ku bari a baku labari kan wannan ƙayataccen shiri da ma sauran shirye-shiryenmu a dukkan shafukanmu na sada zumunta. To idan muka je jamhuriyar Nijar, ƙungiyar lauyoyin ƙasar ce ta koka kan yadda hukumar yaƙi da cin hanci da rashawar ƙasar Koldeb ke hana lauyoyi bayar da kariya ga waɗanda take bincika kan zargin wawure dukiyar ƙasa. Ƙungiyar lauyoyin ta yi wannan ƙorafi ne a cikin wata wasiƙa da ta rubuta hukumin shari'ar ƙasar, inda ta zargi Koldeb ɗin da rashin sanin makamin aiki da ma take dokokin haƙƙin jama'a. Lamarin da ya janyo cece kuce da ta da jijiyoyin wuya. Kamar yadda za ku ji a cikin wannan rahoto da wakilinmu Gazali Abdou Tasawa ya aiko mana daga birnin Yamai.
A cikin wata wasiƙa ce da shugaban majalisar koli ta lauyoyin ƙasar Nijar cewa da Batoniye ya rubuta kuma aika wa ministan shari'a na ƙasa da babban mai shigar da ƙara na gwamnatin Nijar, ya bayyana musu rashin amincewarsa dangane da yadda ya ce hukumar Kwaldef da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Nijar ke neman hana lauyoyi gudanar da aikin su na bayar da kariya ga mutanen da ake zargi da wawure dukiyar ƙasa, waɗanda hukumar ta gurfanar a gabanta yanzu haka tana ci gaba da yi musu tambayoyi. Matakin da ƙungiyar lauyoyin ta ƙasa ta bayyana cewa ya saba wa ƙa'ida kuma yana bayyana rashin sanin makamar aiki na hukumar ta Kwaldef. Ƙungiyar lauyoyin dai ta yi kira ga ministan shari'a da gatan shari'ar da su ɗauki matakin takawa hukumar ta Kwaldef birki dangane da abin da ya kira take-taken dokokin kare haƙƙin jama'a da take yi. Da yake tsokaci kan wannan lamari, Malam Mamman Wada, shugaban ƙungiyar Transparency International Reshen Niger, danganta matsalar yayi da raunin da ya ce na tattare da dokar da ta kafa hukumar ta Kwaldef tun ainihi.
Yadda aka ƙirƙira Kwaldef, an so da a yi aikin gaugawa ne, a yi abin da aka ga dama. A cikin duniya duka bai yiwuwa a ce a tungun mutum da lahi yana neman wanda zai kare shi, lauya, a ce mishi bayya yiwuwa. Wanga abu shi yasa duka ƙungiyoyin da ake sawa ana kai ƙara koti, daga baya mutum a maida mishi kayan shi. Kenan sai mu ce wannan kuka da lauyoyi suka yi suna basa gaskiya.
Shi ma dai Malam Fodi Hamidu, wani ɗan fafutukar kare haƙƙin ɗan adam a jamhuriyar Nijar, cewa ya yi babu hujjar hana bayar da kariya ga duk mutumin da ake tuhuma a gaban doka, wannan kuwa duk girman zargin da ake yi masa.
Zancen a ce a hana ma mutane su doki lauya, fi sabilillahi bai yi ba. Su dokokin ƙasa ne suka ba da. In ka tungumi mutum ya kwashi dukiyar al'umma, shi mutum nan in ya ce bai raba, yana da incin ya doki lauya wanda zai kare shi. Dan tule ka da ya barawo barawo ne, wanda ya san ya kwashi kayan mutane, duk wanda aka yi tun da shari'a za ta aiki, fi sabilillahi kenan ko lauya dubu ne ka doka, dole ne a gani da cewa ba ka da gaskiya kuma dukiyar ta al'umma a mara ta a gare ta.
To sai dai Alhaji Salisu Amadu, wani ɗan fafutuka a jamhuriyar ta Nijar, na ganin ta la'akari da yanayin da ake ciki na mulkin soja, akwai buƙatar baiwa wannan hukuma ta Kwaldef damar yin aikinta ba tare da wani tarnaƙi ba.
Magana ce take ta arzikin ƙasa da kuma a ɓannar da aka wa ƙasa. Kuma yanzu aka waye gari su da kanshi sojunan su ne suka ci za su maido ma ƙasa hakinta. Kenan maido ma ƙasa hakinta dole sai an taka wasu abubuwa kana abu a tarro.
Wani na nufin mutanen ba su da 'yancin a kare su?
Tabbas suna da 'yancin samun kariya, amma kariya idan ya zamanto a za a ra'al aini ka saci kuɗi kowa ya sani sarai, shin wata kariya ce za a ma a ce kurin ka je ka ci banza ko kwa?
Sai dai ƙoƙarin da na yi na jin ta bakin hukumar ta Kwaldef kan wannan korafi da ƙungiyar lauyoyin ƙasar suka yi a kanta ya ci tira, inda ɗaya daga cikin manyan jami'an hukumar da na tuntuɓa kan batun ya ce zai waiwayo ni idan har buƙatar hakan ta kama. Sai dai har zuwa lokacin kammala haɗa wannan rahoto ban sake jin ɗuriyarsa ba. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Kasafin kuɗin kamar na bana ya tanadi karɓar kashi 5% na kuɗaɗen da masu amfani da shafukan sada zumunta na TikTok ke samu. Lamarin da ya janyo zazzafan martani da masu amfani da shafukan na sada zumunta suka yi a Kamaru. Wakilin Zakar Sadu na ɗauke da cikakken bayani.
A ƙasar Kamaru, kasafin kuɗin 2024 ya tanadi cewa za a karɓi kashi 5% na kuɗaɗen shiga na masu faɗa a jiya social media ko 'yan TikTok da masu baje kolin kayan kasuwa shafukan sada zumunta. Ga Steve Fa, ɗaya daga cikin 'yan TikTok, ya ce, ya za a iya magance wata matsala da ƙirƙiro wata matsala?
Sinon, comment comprendre qu'on soit toujours en train de résoudre un problème en créant un autre problème?
Kafin na fara magana, ina da sako ga 'yan majalisar dokoki da suka tabbatar da wannan ƙudirin doka. Idan aka tambaye su wane ne masu faɗa a jiya shafukan sada zumunta, za ku iya ba mu amsa? Wani matsayi masu faɗa a ji a shafukan sada zumunta ke da shi a Kamaru? Wani gudunmawa kuka kawo wa masu faɗa a ji domin kare su cikin wannan aiki?
Qu'est-ce qui a été fait pour encadrer cette activité?
Mafi yawan waɗanda suke baje kolin su a shafukan sada zumunta ta hanyar TikTok, Facebook ko Instagram matasa ne waɗanda galibinsu ba su samu aikin yi ba duk da ilimin da suke da shi. Steve ya ƙara da cewa,
Dans un pays où trouver du travail.
muna wata ƙasa inda samun aiki ya zama tamkar neman tuwon biri a bishiyar plum da yake tsirowa ƙarƙashin ƙasa. Ba za ku iya aiwatar da haka ba. Ƙasa wacce ta cancanci ta ƙarfafawa matasa ta ɓangaren samar da ayyukan yi. Mun san cewa kuna da buƙatar kuɗi wanda ko ta wani hali sai kun samo shi. Amma don Allah ku sake wa 'yan Kamaru waɗanda suke faɗi tashi mara.
Ba tranquille.
Galibin 'yan TikTok ba a bankunan Kamaru suke ajiye kudadensu ba, suna aiki ne da bankunan ƙasashen waje, kuma Kamaru ba ta da wata hanya da za ta iya kama waɗannan kuɗaɗen nasu, in ji Barista Muhammad Hamza.
Dukkan ƙasa tana ɗaukan doka ne na tata ƙasar ɗin, na yadda za ta tafiyar da ƙasarta. To saboda haka wannan dokan da Kamaru ta ɗauka na mutanenta ne da za su yi aiki da nasu suna. To amma idan aka ce kai kana da bankinka ne a ƙasan waje, kuma kuɗin daga ƙasan wajen zai fito ya shiga cikin bankin kan ɗin, kaga ai Kamaru ba ruwanta da shi. Bai gani Kamaru, kai ɗan Kamaru ne amma kuɗinka ba daga Kamaru ya fito ba.
Duk da cewa gwamnatin Kamaru na kashe makudan kudade wajen sayawa ministoci ko gwamnoni yankunan manyan motoci, wannan na ɗaya daga cikin ƙalubale da ƙasar ke fuskanta wanda yake da nasaba da durƙushewar al'amura a wannan ƙasa.
C'est aussi dans le train de vie de l'État. C'est des centaines de milliards d'économies que vous pouvez faire à ce niveau.
Kamata yi gwamnati ta mai da hankali kan biliyoyin kuɗaɗen da take kashewa na sayan manyan motoci ga jami'an gwamnatinta, wanda waɗannan kuɗaɗen za su iya ba su damar ajiyewa asusu, amma ba sa ganin haka. Kawai ƙarfinsu shine akan masu ƙaramin ƙarfi. Bari na gaya muku, shafukan sada zumunta kamar Facebook ko TikTok ba su san Kamaru ba, shi sa ya zama mana dole mu yi rijistan sunayenmu a ƙasashen waje domin samun kuɗin shiga. Misali kamar ni haka, na yi rijista ne a Amurka, kuma kuɗaɗe na zuwa ne daga Amurka. A nan nake biyan haraji.
Je suis enregistré aux États-Unis, mon argent est payé aux États-Unis et c'est là-bas que je paye mes impôts.
Zakari Sadu, DW Hausa, daga Duwala, Kamaru.
A yau a birnin Hague na Holland aka fara sauraron shari'ar da Afirka ta Kudu ta shigar gaban kotun duniya ta ICC akan zargin Isra'ila da aikata kisan ƙare dangi akan al'ummar Gaza. Abdulrahman Hassan ya haɗa mana wannan rahoto a kai.
Afirka ta Kudu ta zargi Isra'ila da keta yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya. Hukumomin Pretoria sun yi gaggawar shigar da ƙara zuwa kotun koli ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta umarci Isra'ila da ta dakatar da ayyukan soji a yankin zirin Gaza nan take. A ciyar Pretoria, Isra'ilan ta karya alkawuran da ta yi a ƙarƙashin yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniyar kan kisan ƙare dangi da aka saka wa hannu a shekara ta 1948. Adila Hassim mamba ce a ƙungiyar lauyoyin Afirka ta Kudu waɗanda suka gabatar da ƙaran a kotun ICC, ta kuma ce suna buƙatar kotun ta shiga tsakani.
This court has the benefit of the past 13 weeks of evidence.
Wannan kotun tana da makonni 13 domin yin nazari a kan shaidun da aka gabatar mata na ayyukan kisan ƙare dangi. A shari'ar Gambia da Myanmar, wannan kotu ba ta yi ƙasa a gwiwa ba wajen ɗaukar matakan wucin gadi dangane da zargin da aka yi wa Myanmar na aikata kisan kiyasu a kan 'yan ƙabilar Rohingyas a cikin jihar Rakhine. Don haka babu wani abin da zai hana ta zartar da hukunci akan wannan al'amari.
13 weeks of evidence. The Gambia Myanmar case, this court did not
Yaƙin da ake yi tsakanin Isra'ila da Hamas ya samo asali ne a sakamakon wani harin da ba a taɓa ganin irinsa ba a ranar 7 ga watan Oktoba na shekara ta 2023, sa'ilin da ƙungiyar Hamas ta kai hari a kan Isra'ila, wanda harin ya yi sanadin mutuwar mutane 1,140, galibi fararen hula. A wani mataki na ramuwar gayya, Isra'ila ta lashe takobin ruguza Hamas da ke da iko da Gaza, tare da ƙaddamar da farmaki a wannan yanki na Falasɗinu, wanda ya sanadin mutuwar mutane sama da 23,000 kawo yanzu, galibin su mata, matasa da ƙanƙanan yara. Isra'ila, wadda za ta amsa tambayoyi a gobe Juma'a a gaban alƙalan kotun na ƙasa da ƙasa na ICC da ke a birnin The Hague, ta bayyana lamarin a matsayin na rashin hankali. Ambasada David Saranga jami'i ne a ma'aikatar harkokin wajen Isra'ila.
The Israeli people who were butchered, who were slaughtered on October 7th,
Mutanen Isra'ila da aka kashe a ranar 7 ga watan Oktoba an kashe su ne kawai saboda su 'yan Isra'ila ne. 'Yan Isra'ila sun fahimci cewar dole ne mu kare kanmu. Yanzu haka muna yaƙi da Hamas domin mu kare kanmu, kuma ya zama dole mu kare ƙasarmu. Ba wajibi ba ne kaɗai, haƙƙi ne a kan wuyan.
Only our obligation, it's also our right.
Jam'iyyar ANC mai mulki a Afirka ta Kudu ta daɗe tana goyon bayan Falasɗinawa. Tsohon shugaban ƙasar ta Afirka ta Kudu kuma jarumin gwagwarmayar yaƙi da wariyar launin fata Nelson Mandela ya ce 'yancin Afirka ta Kudu ba zai cika ba idan ba na Falasɗinu. Kotun ta ICC na iya yanke hukunci a cikin 'yan makonni.
Kuma hukunce-hukuncen nata na ƙarshe ne, babu wani wurin ɗaukar ƙara. Amma sai dai kotun ba ta da ikon aiwatar da su. Misali, ta umarci Rasha da ta dakatar da mamayar da ta yi wa Ukraine, amma Rashan ba ta saurare ta ba. Hukuncin da kotun za ta yanke kan Isra'ila zai iya ƙara yin matsin lamba na siyasa a kan ƙasar, kuma zai iya zama hujjar sanyawa ƙasar takunkumin kare tattalin arziki. Masu zanga-zanga da dama dai sun hallara a birnin Cape Town na Afirka ta Kudu domin yin gangami na nuna goyon baya ga karar da Afirka ta Kudun ta shigar a gaban kotun ta ƙasa da ƙasa da ke a Hague a kan Isra'ila na aikata kisan kiyashi a kan al'ummar Gaza, yayin da a birnin The Hague ɗin al'umma suka gudanar da gangami a bakin harabar kotun domin nuna goyon bayan su ga al'ummar Gaza.
Cewa da Abdulrahman Hassan da wannan rahoto, wanda ma shine cikamakin rahotannin da muka muku tanadi. Sai a saurari shirye-shiryenmu na gaba, amma ga wannan sako.
Albishirinku masu sauraro.
Sashen Hausa na DW na gabatar muku da shirin Gaskiyar Magana.
Gaskiyar Magana?
Eh, Gaskiyar Magana, kamar yadda sunan yake. Shiri ne da ke kawo muku tattaunawa da fitattun 'yan siyasa da masana da taurari da sauran mashahuran mutane kan batutuwan da suka shafe ku.
Shirin na ƙoƙarin tambayar muku waɗannan mutane irin tambayoyin da kuke son ku ji amsarsu.
Muna wallafa muku wannan shiri a duk ranar Juma'a da daddare.